Taƙaitaccen bayani ga 'yan uwana Hausawa akan yadda Usmanu Ɗan Fodiyo, makashin Hausawa, ya mutu, yadda mutuwarsa ta kasance. Kamar yadda kowa ya sani, idan kana so ka gane rayuwar mutum daga farkonta zuwa tsakiyarta mai kyau ce, ta mutanen kirki ce, in kana so ka fahimci haka, to ana duba ƙarshen rayuwarsa ya kasance, wace irin cikawa ya yi. In dai mutum ya yi rayuwa mai kyau a yarinta da samartakarsa da dai tsakiyar rayuwarsa, to ƙarshen insha Allahu ana kyakkyawan zaton zai yi kyakkyawar cikawa, kuma wannan shine abin da aka fi gani. In dai ka yi rayuwa mai kyau, ka yi aiki na gari, to za ka yi kyakkyawar cikawa. Idan kuma ka yi akasin haka, za ka yi mummunar cikawa. Cikawa mutuwa ta wulaƙanci za ka yi ta, wacce ko labarinta ba za a iya ba da shi ba, kamar yadda suka ɓoye labarin su ma. To amma daga waɗanda suka shaida, wanda ya ba da wannan bayani da zuwan shi Sokoto, zuwan shi farko da ya yi wa Sokoto yau in ka lissafa shekara 200 kenan. Saboda haka ba wai abu ne da za a ce wani ne wai ya rubuta shi a wannan 'yan kwanakin ba, balle ka zo ka ce ƙarya ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Abin da wannan ya rubuta, Clapperton, duk Afirka an yi ittifaƙi shine masanin tarihin Afirka ta Yamma. Ya shigo Afirka, ya zagaya ta sosai, kuma ya rubuta duk abin da ya tarar. Duk inda ya motsa yana rubutawa, saboda su Turawa kowa ya riga ya san yadda suke muhimmanta tarihi, ba kamar mu ba, ko dan mu ɗin ma mun yi. Azzalumai ne suka lalata mana komai da komai, suka ƙone, suka lalata komai. Duk littattafai sun tabbatar da wannan, kowa ya sani, sai dai wanda baya karatu. Hausawa sun rubuta tarihinsu na shekaru dubbai da komai da komai. Azzalumai ne dai kawai maciya amana, 'yan ta'adda suka zo suka lalata komai. To amma su Turawa duk abin da suka sani suna rubutawa, duk abin da suka yi haɗu da shi, suka yi encounter ɗinsa, suna rubuta shi. Saboda su ba sa raina abu. To mu dai wannan gashi nan an rubuta kuma ya mana amfani. Saboda haka ga Ɗan Fodiyo, shekaru kaɗan kafin ya mutu, ya kwanta jinya, matsananciyar jinya, jinya ta tashin hankali. Sai da ya ƙare, ya jeme, ya ƙwanjame a wannan jinya. Kai sai da ya koma mahaukaci, sai da ya zare hankalinsa ya bar jikinsa. Duk saboda me? Saboda haƙƙin bayin Allah Hausawa da ya janyo aka yi ta kashewa. Ya kashe sarakuna, ya kashe malamai, ya kashe ɗalibansu, ya kashe mutanen gari. Ba ji ba gani, haka kawai saboda kwaɗayin abin duniya da tsabar son zuciya. Shi ne ya janyo da ya mutuwar ya ta zo ga irin cikawar da zai yi nan. Sai da ya haukace, kuma a cikin wannan haukan yana mahaukaci zararre, haka ya mutu. Ba wai ya warke ba ne ba, a'a, haka ya mutu yana mahaukacinsa. Yana ta sambatu haka, ga kuma muguwar jinya take jin jikinsa. Da haka ya mutu. Ɗan Fodiyo kafin ya mutu, da bakinsa za a ji yana kururuwa yana faɗa yana cewa ga wutar jahannama nan yana ganinta, yana ganinta ana bijiro mai da ita, in ya mutu a jahannama za a sa shi, da kansa yake faɗa. Saboda meye dalili da bakinsa ya faɗa? Saboda ya kashe Hausawa musulmai, ya zub da jinin bayin Allah ba ji ba gani, bisa zalunci da son zuciya. Ana nuna masa jahannama zai shige ta in ya mutu. Da kansa yake faɗa, yake ƙuwa yana kururuwa yana faɗar haka. Larabawa a lokacin da suke zuwa inda yake, saboda kwaɗayin abin duniya su ma da son zuciyarsu, in sun zo sai su ce ai kuwa in kana so kada ka taɓe, kana so ka tsira daga wannan masifa da bala'i da wannan azaba, sai ka mana kyauta. Shi kuma saboda yana so wai ya yi firi, wai wannan shehun ne zai haka, sai ya ɗebo bayi da dukiya ta Hausawa da aka kashe su aka ƙwace, da bayi waɗanda Hausawa ne, tunda bai ba da 'yan uwan Fulani ba, sai ya ba su.
To da irin haka ne ai Hausawa za ka gansu a Saudiyya, gansu a ƙasashen Larabawa da yawa haka. Yawanci da irin haka ne suka je. Ana ba da su a matsayin bayi. To haka wai wannan shine kamar fansar abin da ya aikata na kashe bayin Allah, kuma yake ganin wannan masifa a rayuwa, gashi mutuwa bai yi. Saboda haka wai bai fanshi kansa, suke mai wayo. Saboda sun fuskanci kawai mahaukaci ne bai da hankali. Amma ba haka ba, waye ba a ce wai ka yi taɓargazarka kawai wani ya zo ya ce wai kawo kaza shi kenan ka yi free. Shi a wa kenan? Ka mai da shi Allah kenan. Shi waye shi? Kaga wannan kawai zancen banza ne. Abin da ka yi kai da Allah ne da kuma mutanen da ka zalunta. In sun yafe maka, Allah ya yafe maka to. Jinin musulmi kuma dai kowa ya riga ya san matsayinsa a wurin Ubangiji. Kai ba musulmi ba, ko ma wanne, ko ma waye, ko ma wane addini mutum yake yi, ba a ce ka je ka kashe shi ba. Inhumanity ne wannan, ka je ka iya kashe mutum haka nan kawai. Ta'addanci ne kawai da son zuciya. Saboda haka gashi nan. Kuma haka dama ya dinga ɗiban Hausawa da dukiyarsu da sauran abubuwa da yawa. Yana cikawa wayannan Larabawa da sauran wasu mutane da suke ba wurinsu hannu da su, su je su tabbatar da mutane. To wannan dai a haka, a haka a cikin haukan nan da jinya, a kwantar a tayar da ihu, a haka ya mutu. Ba kwanan nan aka kawo cewa ga wani Bafulatani ɗan ta'adda ya mutu yana haushin kare ba? To ai dama ba yadda za mutum ya ɗau haƙƙin bayin Allah, ya kashe musulmai, ya kashe ko ma wanne irin mutum ne, sannan kuma ya yi mutuwa, ya mutuwa ta salin alin. Dole ya yi mummunar cikawa. Saboda a gwada wa mutane izina akan irin wannan mummunan aiki da mutum ya aikata. Saboda haka maganar mutum wai ya zo shi ya wani wai jaddada addini ko wani wane ne, kowa ya riga ya san wannan ƙarya ce kawai. An yi amfani da sunan addini ne, an yaudari bayin Allah, an yi ta'addanci, an kashe su saboda kwaɗayin abin duniya. Kuma mutum dai ga yadda dan ƙarshensa ya kasance. Ya je kuma abin da ya yi shi da Allah.